Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Saurayi, idan kana da budurwa kuma sai ka fahimci budurwar nan taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗauka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama ta zo. Kai kuma kana son ta ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma sai ka fahimci wannan budurwar taka tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba. To kai kuma ka kamu da son ta, kana son ta sosai a ranka. To kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai har ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. Ko da ma irin a baya da can ba ta wani son ka, to in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka sosai in sha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo tawada, za ka samo alƙalami, za ka samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To bayan ka rubuta, za ka tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka sa, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Bayan ka naɗe ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n dare ne ya yi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, to sai ka zo sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, za ka yi la ilaha illallah 100, za ka yi salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya ƙahharu da niyyar Allah budurwa ta wance," sai ka faɗi sunan budurwar taka.
Sai kai da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka sa ta sona, Allah ka sa ta so ni. To sai ka wuridin ya ƙaharun 7,000 tsawon kwana 7. Yau 7,000, gobe 7,000, jibi 7,000, gata 7,000, da haka sai ka yi kwana 7. Ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. A cikin wannan layar sai ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta sai ta ƙone. To in har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa maka, to in ma da can a baya budurwarka ba ta son ka, to fa za ta dawo ta riƙa son ka. Za ka ga yadda budurwar nan taka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Sannan kuma in ka san ma ba auren yarinya za ka yi ba, to kar ma ka ɓata wa kanka lokaci, dan in ka yi ma ba zai ma aiki ba in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu. Bisalam.